Sarkin keken ya ce kiran ya zama wajibi la'akari da halin da matasa suka faɗa, wadda komai suna iya aikatawa matuƙar za su yi ta'ammali da miyagun ƙwayoyin. Gabanin wannan jawabi dai sai da ya fara da bayyana dalilin da yasa suka sanya wa wannan hawa nasu hawan Freedom, saboda yadda suka zama abun kwatance la'akari da irin managartan shirye-shiryen da gidan rediyon Freedom ke gabatarwa masu ilmantarwa, faɗakarwa da kuma wayar da kan al'umma.
Muna miƙa saƙon barka da sallah ga al'ummar da ke masarautar Dutse da kuma ita kanta wannan gida na Freedom Radio. Bisa gudunmawar da suke bayarwa na faɗakarwa, wayarwa da ilmantar da jama'a, yasa muke wannan hawa na Freedom Radio wadda muka saba yin sa duk shekara-shekara. Mukan zuwa mu kawo gaisuwa ga Freedom Radio da barka da mai mata haɗi da barka da sallah, sannan kuma mu je mu zagaya gari mu gaida jama'a, sannan mu gaida mai martaba Sarkin Dutse, Alhaji Hamim Muhammad Nuhu Sunusi.
Shi ma da yake mai da jawabi a madadin shugaban tashar Freedom Radio Dutse, Alhaji Ali Aminu Falaki, mai girma ɗan maganar Dutse Alhaji Sha'ibu Ali Yar Gaba, wadda kuma shine shugaban sashin kasuwanci na Freedom Radio Muryar Jama'a, bayyana farin cikinsa ya yi tare da godewa sarkin keken Dutsen Alhaji Isiyaku Abdullahi. Kana ya buƙaci matasa da su ci gaba da ɗabbaka kyawawan al'adun Hausawa na gargajiya da suka gada tun iyaye da kakanni.
Mun gode ƙwarai da gaske, kuma fata a nan shine su ci gaba da yada wato al'adu na gargajiya, domin za ka ga yaro matashi ya yi shiga irin ta sarauta ya fito, kai ka ce doki zai hau ya yi hawa. To wannan yana ɗaya daga cikin cewa abin da su manyanmu, wato su mai martaba da sauran hakimai suke yi da mu ma muke yi, wani abu ne da yake da kyau kenan da za su gani har suke kwaikwaya. Kuma muna fata alkhairi ga su, muna fata Ubangiji Allah ya musu albarka ya kuma kai mu sallar baɗi mu ganta.
A yayin wani hawa dai, mai girma sarkin keken Dutse yana tare da gwamnan hawan keken Alhaji Sunusi Sale da kwamishinoni da sauran makarraban hawan keken. Shamsuddin Abdullahi, Freedom Radio.